Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Dama an ce in ka ji ana gaƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. 'Yar fitacciyar 'yar wasan fina-finan Hausan nan da ake kira Mai Numfashi, wacce hukumar tace fina-finai a jihar Kano ta dakatar da ita, ta hukunta ta, ta dakatar da ita har na tsawon shekara 2 sakamakon wani abun baɗala da ta fito ta yi na raye-raye da sauran wasu abubuwa dai da ake zargin ta yi wanda ya saɓa wa ƙa'ida sosai. Yanzu haka ta ji matsa, ta fito ta ba wa gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya da hukumar tace fina-finai da hukumar Hisba da sauran al'umma gaba ɗaya haƙuri a game da abin da ta yi. Ta yi nadama, ta yi nadama, ba za ta sake abin da ta yi ba. Ku kasance yanzu don jin cikakken bayani daga bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara baku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai.
Shahararrar 'yar fim ɗin Hausa wato Khadija Mai Numfashi, wacce gwamnatin jihar Kano ta dakatar da ita da shiga harkar fina-finai har na tsawon shekara 2 kenan, inda yanzu ta fito ta nuna nadamarta da abubuwan da ta aikata wanda take roƙon a yafe mata da sauran bayanai da aka ji daga bakinta. Dama an ce in ka ji ana gaƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Haƙiƙanin gaskiya, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da hukumar Hisba ta jihar Kano suna ƙoƙari yanzu sosai, sun tashi haiƙan don ganin an saisaita abubuwa, komai ya tafi a kan doron shari'a, komai ya tafi bisa kan shari'ar Musulunci, ba don a rage baɗala da ɓarna da ake yi na wasu abubuwa da bai dace ba a jihar Kano garin Musulunci. Fatanmu Allah Ubangiji ya ƙara wa gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba da hukumar tace fina-finai ƙwarin gwiwa don ganin duk abubuwan da ya ci karo da addinin Musulunci a yi ƙoƙari a gyara shi, a fitar da shi don a dawo da al'umma kan hanyar daidai. Duba da yacce ake gani a jihar Kano cibiya ce ta addinin Musulunci. A ko'ina a faɗin duniya an yi wa jihar Kano shaida wajen riƙo da addinin Musulunci. To saboda haka bai kamata a yi wasarere a bari a dinga abubuwan da kuma zai cire martabar jihar Kano daga wannan shaida ta kirki da aka yi mata ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.